أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Duk da dai taro ne na iyayenmu, kuma wasu fiskoki na gani, ƙanne ne, yayu, abokan gwagwarmaya da sauransu. Da Allah kafin fara magana ina son tun da kuka zauna nan kun yi ƙuru kuna ta kallon malama kuma takabbara da Allah. At-takbir! At-takbir! Ka ji gaskiya, lokacin da ake kabbara nan wata da murmushi take saboda tana jin daɗi kaman ta biya abin da malama ta yi. So Allah ya saka da alkhairi. Ɗabi'ar mu ce mu zaga duk santan da ake yin tafsiri, ko na matan aure, ko na yara, ko na iyayenmu. To mun zaga na gama kaf na ba da report a group, sai na ga malama ta wurgo ta ce ita fa ba a zo mata ba. Sai na ce to ai ni ban san kuna yi ba. Sai na ce to amma yau duk abin da nake ciki zan bari insha Allah in zo. To zuwa na kuma na ga an yi babban kamu. Ban taɓa sanin malama ce a nan ba. Inda na san malama ce da kowace Asabar insha Allah da ni za a yi. Gaskiya wannan santa ita ce santa ta farko da na yi alfahari da ita. Domin mafi yawan santas na maza na mata mazan ne suke karantarwa. To nan kuma sai aka samu mace ce wadda take karantarwa. A 1994 mun taɓa shiga jiji muka yi wata da'awa akan maganan himar, hijab week. Muna bayani mun ta ƙarƙare ayoyi hadisai akan himar. Da aka fito sai wata ta ce da Allah rabu da su don su san zafin da muke ji ba. Ha, to tun daga ranar to sai dai a nemo mata su musu lecture su. Kaga kai ba za ka san wasu abubuwan da ita macen take ƙunsuwa a ciki, take takura ta a ciki, ka zo kawai kai ta buga mata lecture a kai ba. Ina fata an gane. Yawwa, mun zo mun yi ta lecture akan kishiya, ƙarin aure, kaza kaza kaza. Mun gama kenan sai wata ita ma yar dawa sai ta kira mu ta ce kai kun san zafin wannan abun kuwa? Muka ce ai muna yayyafa ruwa ka abu ne. Ta ce na rantse da Allah, kuma malama ce irin su malama Juwairiya, ta buɗe mana wuta ta ce na rantse da Allah ba ku san zafin abun nan ba ne kuke faɗa. Da gaske take yi. Sai muka ce to za mu dinga nemo ƴan uwanta mata, kuma matan ma ba kada wanda ba su biyu ba ne ta zo ta yi lecture, sai mai biyu ko mai uku ko mai huɗu. Kun san ko mai in ita kaɗai ce a wajen mijinta ba a ƙara mata ba, to in ta zo ta yi lecture ita mai biyu za ta ce wannan bata san rayuwar ba ne, ku rabu da ita. Yawwa, to sai a ƙaro irin waɗannan. So Allah ya saka muku da alkhairi. Abu biyu saƙo da nake isarwa kowace santa in naje, dan ba lecture zan yi ba, shine haƙuri da rayuwar da muke ciki. Na san malama watakila ko ta taɓa muku ko abu. Haƙuri da rayuwar da muke ciki, ƴan uwa mata. Haƙuri da rayuwar da muke ciki, ƴan uwa mata. Haƙuri da rayuwar da muke ciki. Haƙuri. Kowace makaranta na je santa sai na faɗi wannan kafin in faɗi wani abu daban. Yau mudun mas shinkafa 1,700, amma kar ki damu da 1,700 ɗin. Wallahi tallahi tun kafin lokacin da aka halicce ki, wallahi Allah ya ƙididdige miki iya ƙwayan shinkafan da za ki ci. Shinkafa ko ta kai 10,000, wallahi Allah baya kuskure, sai kin ci kafin ki mutu. Duk abin da ya kai miki, kar ki ɗaga hankalinki a kai, wannan wata jarabawa ce. Amma ƴan uwa kar ku zubar da imaninku akan wannan tsadar rayuwa. Kar ku zubar da imaninku a kai. Imani ta wurin yaran nan da kuke tare da su. Don shinkafa ya kai kaza, don suga ya kai kaza, don kaza ya kai kaza. Mu dama ba mu san shi ba. Mu da ba mu san shi ba. Ba mu ma san sugan ba. Shinkafar ma malama ko mun san shi oho. Yawwa, yawwa. So, da Allah kar ku ɓarar ta wurin ƴaƴanku. Na biyu, kar ki ɓarar ta wurin mijinki. Kar ya zamto in zai fita ke ki masa wani lissafi, ba shi yake ciyar da ke ba. Wata ‘yar uwata ta taɓa zuwa gida ta yi ta ihun cewa baya bata kaza, baya bata kaza. Na ce Allah ne bai baki. Ki gwada.
Idan ya zo kika ce ba kafi zabuwa, ba kaza, ba kaza, sai ya ce ba ni da shi. Kira shi ki masa nasiha. Ka rantse da tsakaninka da Allah baka da shi, wallahi in dai baka da shi ne, wallahi je ka, Allahn da ya halicce mu kuma ya haɗa mu ya zaunar da mu ba zai hana mu abin da za mu ci ba. Mai gida, Allah ya dawo da kai lafiya, sweetie, my darling, hubby, dausayi, romo, waye waye da sauransu. Wallahi abin da malama take faɗan na yau, zan faɗi wata magana da watakila ba ta sani ba, yanzu na faɗa. Wallahi malaman nan na san ta fiye da shekara da shekaru. Tun mai gidanta yana ciyaman na Toro Local Government na sani. Farkon zuwa na gidan, wani sunan da ya kira ta da shi, a nan na fara ji. Lokacin akwai wana, yau bari in gaya miki, kin san Isa Getso, information officer? To wana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To a dalilinsa na je, tun da ya kira wannan sunan, ban ma yi aure ba, ban yi ba, na ce iye. Sai shi yaya nan sai ce min shi ma akwai abin da yake gaya mata, amma ni ban sani ba. Ai abin da take gaya masa kai. Eh, to kaji ƙololuwa kenan. So idan kika kamo irin wannan sunayen kika faɗa masa ya tafi abinsa, wallahi in baki sa'a ba sai kiga wani wanki ko wani ƙaninki ko wani naki, wallahi sai kiga ya zo kawai dan zo gida dubu ko wani waje, sai ya ɗan biyo wajen, sai ya ɗan karkace. Wallahi mun zo gidan wani abokina ne, na zo na ce bari in ɗan duba ki, sai ya ɗan karkace, sai ya zaro 10,000, dubu kaza ya baki. Kuma ranan sai an ci abinci a gidan ko ba za a ci ba, har da romo. Mai gidan ma watakila sai ki ce masa, wane, eh, zan je kasuwa, me ya faru? Wallahi mun dan samu abu ne. Sai ya je, sai ya dawo gida ya ga romo, ya ga sakwara, ya ga kaza. To bari in gaya miki, daga yau duk ran da kika ga wannan, ko kin tambaye ni, kar ma ki kira ni zuwa kasuwa, ki je kawai, ba sai kin tambaye ni. To don Allah ya kiyaye waɗannan. Abu na ƙarshe da zan tallafa muku shine wannan malama da ta zo muku, kar ku yi wasa da ita. Ni yanzu karatuttukan malama a waya ta yafi na Sheikh Jafar. Wannan wayar da nake tare da ita yafi na Sheikh Jafar. In ana horon satan lacca, na taɓa ɗaukar laccan ta ma na je na yi wa mata, ba abin da na faɗa ban da haddace kawai maganganunta ne. Ana ta mun kabbara, na shiru. Laccan ta kawai na haddace abuna, ana ta kabbara. Ina ji nan wani ta ƙauyen Ningin nan ne haka muka je. So kaga mu ma muna ƙaruwa da abubuwanta. So muna fata Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya ku. Duk wanda suke da matsaloli da mazajensu, Ubangiji Allah ya daidaita su. Wanda suke da matsaloli da 'ya'yansu ko da zuriyansu, Allah ya daidaita su. Wannan karatu da muke, Allah ya dawamar da ni da shi. Ita kuma malama Juwairiya da take, muna roƙon Allah ya ƙara mata lafiya. Abubuwan da take faɗa, wallahi lokacin da take Albarka, ni ban sani ba ko labari ya kai mata, domin ina shiga Albarka ina program. Amma wasu in ka ji yadda suke bayani akan abubuwan da take faɗa wanda bai kamata ta fitar ba, na ce kuma duk duniya in ba irin sun aka samu suka fitar ba, domin shi addinin Musulunci ba ɓoyiya. In baka fitar da shi ba, to wa dai sani? Ba wanda dai sani. Saboda haka abubuwan nan da take gaggaya muku, ko a watsa ko a ɗaki ko a wasu abubuwa ne, watakila da ita tana yin sa ne da zuciya mai kyau. To kuma sai ku karɓe shi da zuciya mai kyau. To Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya ki, Allah ya ƙara miki ƙarfin gwiwa. Kuma ita malama mamanmu, Maman Minal, muna tafiya da ita a wannan haɗaka tamu ta shugabannin Islamiyu, kuma tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske irin waɗannan abubuwan. So ita malama muna tafiya da ita, Allah ya saka mata da alkhairi. Irin waɗannan abubuwa da take yi, malama, muna roƙo Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya Ubangiji ya tabbatar da ke akan addinin Musulunci. Mahaifinta sananne ne, mun ɗoɗani karatu a wajensa, mun ci arziki, kusan ma makarantar Buhari Academy Juma'a har yanzu yana cin yaya ko yayanta, har yanzu yana cin gajiyar abu. To kaga ba za a yi kabbara ba ne?
Ko akwai has ne na malam mai tauhidi? So kuma gaskiya da na zo na ga ta ɗauko wata ‘yar uwata sosai wanda na ji mamaki, Sister Maryam, wanda abin da zai baka mamaki shine watakila ga 'yan gida 1000, ita kuma tana zuwa can tun daga can wurin gidan guest house na Isa Yuguda, sai na ganta tsubul a nan kuma watakila ma akwai ire-iren su. So Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma za mu nemi sirri a wajen ita malama, don ban san yadda ake ta ɗauke ke ɗauko Malama Juwairiya ba. Duk da dai an ce gida 1000, na san kuna cika mata jakanta, domin ɗaukan Malama Juwairiya ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma kuma abin da zai baka mamaki da ita, yanzu kuma sai a bata 100,000 kuma ta kyautar da 100,000. Wannan mun shaide ta a haka, ga kyauta, ga kyautan karatu, ga kyautan kuɗi, ke wace iri ce? To Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Dawo abu na ƙarshe shine da Allah abin da na faɗa, kar ku mance in tana nan ku dinga mata tambayoyi. Kar ku yadda wallahi ta fita. Kar ku yadda. Tambaya kala uku ne. Akwai tambayan da zaki mata a nan, akwai tambayan da zaki turo takarda a tambaya, akwai tambayan da zaki keɓe da ita. Nan kan ma ba wani keɓewa, ba wani ma wani ɓoye-ɓoye. Inda na maza ne ma sai mu ce akwai abin, okay, to ana iya yi. Saboda akwai abin da ai ba za ki so ki ji, privacy naki. So ba za ki so wata ta ji ba. Malama, ina da tambaya, ni ne kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi malama, yau na je ta'aziyya, sai wata matan, sai na zo dan tafi, sai ta ce min da Allah ina da magana. Ta ce wai ita abin da aka bata shine an ce yanzu yanda take ta kaban nan, ko ruwan randa ba za ta fita a ɗaki ta je ta ɗebo ba, ba za ta wanke ‘ya'yanta ba, ba za ta yi kaza kaza ba ko? Eh, wallahi ni ban taɓa jin wannan ba.
Sosai ire-ire bacci ta yi, in ta kuskura ta yi bacci, shikenan ruwansa zai zo ya shige ta, sai ta gyangyaɗawa.
Wallahi ni na ji tsoro da na ji yau. Na ce mata to ya daki kuma ita abin da ta faɗa ta ce duk wanda kake ganin nan duk watsewa za su yi su tafi. Kuma ga ‘ya'yana ƙananu, ya dan yin wanke musu kashi? Na ce har wanke kashi? Na ce to ke ma karki wanke kashin ki ma. Wallahi to kaga irin wannan abun in baka da ilimi a kai sai kai ta jin mamaki. Wata mata fa mun je da'awa can wani ƙauye, can kungurumin ƙauye malama, muna musu da'awa wa maza ne ma, muna yi akan maganan wankan janaba da sauransu. Sai bayan mun gama sai wani ya zo yake cewa, ah, ya ce yanzu mutum ya sadu da matarsa ana wani wankan janaba ne? Ina ce an yi zina ne ake wankan janaba. Kuma wannan mutumin da nake gaya muku yana da ƙattan mata ‘ya'ya a gidan miji. To yanzu don Allah wannan in ba irin wannan abun ba, ko kaset ɗin su malama yana shiga ya kenan. Ki ta jin abun mamaki, ki ta jin abun mamaki. Mata kuna da matsala. Da muka je muna bayani akan maganan jinin haila, jinin haila, sai muka ga da yawan mata ma ba sa sallah a lokacin da ya kamata su yi sallah, kuma suna sallah a lokacin da bai kamata su yi sallah. To inda kun samu irin wayannan, ya da ku yi ku bar su? Ko ba su sani ba, abin da ya faɗaɗa musu, wallahi su za su je su yi research su zo su gaya mu. Allah ya taimake mu mata, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku lafiya ku mana tuwo, Allah ya ba ku lafiya ku mana kunu, Allah ya ba ku lafiya ku ba mu ilimi, Allah ya ba ku lafiya ku tarere ƴaƴanmu, Allah ya ba ku lafiya ku tarere mu. Wani abu sai mace ta tarere ɗanta, ta tarere uwarta, ta tarere mijinta, ta tarere kaza. Ni yanzu kika samun ƴata ƴar ƙarama akan cinya na, awa ɗaya zan buge ta ka da ita a ƙasa.